Nan tafi.
Tuni shugaban ƙasa ya ba da izini kan cewar abi a sha wannan matsala, wanda shi Malam Nuhu Ribadu NSA yake ta ƙoƙarin yadda zai bi don ya warware wannan lamari.
Akwai shakiyanci akan abun, don abun arewa ne. Bai kamata a yi kwanaki haka ba arewa a cikin duhu ba, masifa ta ƙara ƙaruwa.
Idan kana maganar mutanen da suka yi APC wahala kuma ya kamata APC ta saka musu, wannan bawan Allah Nasiru Yusuf Gawuna an wahaltar da shi a takara, amma an zo ana ɗaukan mukamai ana bawa yan fim. Yau mukamin Rahama Sadau da mukamin Ali Nuhu yayi nesa da wanda aka ba Nasiru Yusuf Gawuna. Yadda Mustapha aka bashi a Bayero University, so sai ciwo ya kama shi.
Duk ɗan APC da yake tunanin za a ba shi kujerar kansila ƙwaya ɗaya tal, to ya yaudar kanshi. Mu ma lokacin da muka yi zaɓe a APC ba mu ba su kujera ko ɗaya ba. Ni fa a yanzu ci gaban jihar Kano ne a gabana, na jingine siyasa irin ta jegon jaka.
Wataƙila ma akwai waɗanda a cikin ku suka karɓi kuɗi domin a tada jam'iyyar APC, kuma wallahi ba za mu yadda ba. Duk wani bara gurbi wallahi daga kan shugaban jam'iyya na ƙasa ko na jiha muka gano sa hannun mutum a ciki, wallahi sai mun dakatar da shi a jam'iyyar APC.
Ku dakace mu. Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri na Harshen Ka Alƙalinka. Shirin da kan bai wa 'yan siyasa daga jam'iyyu daban-daban damar baje kolin ra'ayoyinsu na ƙashin kansu bisa tsari irin na demokaradiyya, kamar yadda kundin tsarin mulkin wannan ƙasa ya ba da dama, ba tare da ƙetare iyaka ba. Ƙungiyar gwamnonin Arewa ƙarƙashin jagorancin gwamnan jihar Gombe, Muhammad Inuwa Yahaya, ta gudanar da taro inda suka tattauna muhimman batutuwa da zummar lalubo bakin zaren matsalolin da ke addabar yankin Arewa. Shugaban ƙungiyar gwamnonin Arewar, Gwamna Muhammad Inuwa Yahaya, ya bayyana cewa manyan matsalolin da Arewa ke fuskanta su ne rashin tsaro da garkuwa da mutane, sai rikicin manoma da makiyaya, da rashin aikin yi, sai ta'ammuli da miyagun ƙwayoyi, da talauci, da kuma yawaitar yara waɗanda ba sa zuwa makaranta. Inda ya ce a don haka haɗin kanmu ne babban makami na fuskantar waɗannan matsaloli. Taron ya samu halartar gwamnonin jihohin Arewa da sarakunan gargajiya ƙarƙashin jagorancin Sarkin Musulmi Abubakar Sa'adu na uku. Sai kuma babban hafsan tsaron ƙasa Janar Christopher Musa, wanda ya bayyana irin ƙoƙarin da sojojin ƙasa ke yi don magance matsalar tsaro. A cewar Gwamna Muhammad Inuwa Yahaya, zanga-zangar halin matsin rayuwa da aka yi a watan Agusta ta zama wani alami ga jagororin Arewa wajen biyan bukatun matasa domin hana su shiga harkokin da ba su dace ba, don haka tilas ne mu fito da hanyoyin ragewa al'umma talauci. Ko da yake shugaban ƙungiyar gwamnonin ya karkare da cewa yanzu jihohinmu na Arewa babu wutar lantarki saboda wasu ɓata gari sun lalata tare da sace wasu turakan lantarkin, wanda hakan ke nuni da cewa tabbas ana cikin halin matsin tattalin arziki, musamman a yankin Arewa. Don haka akwai buƙatar mu farka domin ɗaukar mataki cikin gaggawa. To sai dai akan sha'anin matsalar lalacewar wutar lantarkin da gwamnonin arewacin ƙasa ke kulle ƙofa a kai, mataimakin shugaban majalisar dattawa Sanata Barau I Jibrin ya ce tuni shugaba Tinubu ya ba da umarnin a shawo kan wannan matsala.
Tuni shugaban ƙasa ya ba da izini kan cewar abi a sha wannan matsala, wanda shi Malam Nuhu Ribadu NSA yake ta ƙoƙarin yadda zai bi don ya warware wannan lamari. Abin da ya faru saboda 'yan ta'adda su suka je suka fasa wannan, wato irin abin da ake cewa tower ɗin nan, wato ta inda ake ɗauko ta a kanan arewa, suka ƙona. Saboda haka abu ne mara daɗi, amma ana ƙoƙari dan aje wajen a gyara. Da kaman a ce ba 'yan ta'adda ba ne, za a iya zuwa can kai tsaye ma'aikata su yi aiki a gun. To amma yanzu sai an je da sojoji. To shi sa ba a magana ba, tunda abu ne wanda ya shafi tsaro. Idan aka yi yawanta jawabi a gidajen rediyo, a kafofin yaɗa labarai.
To lamari na yadda za a ciwo shawo kan wannan abu sai ya samu matsala. Amma ina tabbatar muku shi mai ba shugaban ƙasa shawara akan harkar tsaro yana nan yana aiki da sojoji da Air Force da sauransu da za a samu daman zuwa wannan waje a yi wannan gyara. Kuma wannan abu da yake faruwa ya zama wajibi a ɗauke dogaro akan irin wannan wuta da ake ɗaukowa daga wani ɓangare zuwa wani ɓangare, ya zama ana amfani da wato tsarin sola.
Mataimakin shugaban majalisar dattawa kenan, Sanata Barau I. Jibril. A kan batun lalacewar wutar lantarkin dai, sanatan da ke wakiltar shiyar Kano ta tsakiya, Sanata Rufa'i Sani Hanga, shi ma ya tofa tasa. Inda ya ce wannan harkar dai rainin hankali ne da rainin wayo, amma talakawa su jira shi zai ɓara a zauren dattawan ƙasa.
Mun magana, mun tambaya kafin mun kururuwa, an ce an je an yi zagon ƙasa akan pole, babbar pole da take kawo ta gaba ɗaya arewa ne, to ya karye, an saci kayayyaki, ana nana ƙoƙarin za a samu kayan za a mayar, kuma ana aikin nan. To amma fi sabilillahi muna neman mun fahimci cewa akwai shakiyanci akan abun, dan abun arewa ne. Bai kamata a yi kwanaki haka ba arewa a cikin duhu ba, masifa ta ƙara ƙaruwa. Don haka in Allah ya za mu koma majalisa jibun nan, za ku ji ni za mu magana za kausan harshe, zan kuma nemi yan uwana mu magana da kausan harshe. Ya kamata mu kuka akai su hukumar nan da take nan akwai zagon ƙasa akai da rashin kyauta. In ba haka ba za a sa mutane a cikin duhu haka wajen sati 2 yanzu. Gaskiya wannan ba dalili bane. Muna da sojoji a ƙasar nan, muna da dakaru, da muna da kayan yaƙi, a ce an kasa zuwa waje a yi gyara, wannan ƙarya ne, ba ta yiwu ba, haka bane. Matsalar wuta a ce wai an kasa shiga saboda rashin tsaro, ni ban yadda ba.
Wasu suna kallon matsayin ku na dattawa, idan da a ce kudancin ƙasar nan ne aka samu wannan matsalar, an ce da ba wannan zancen ake ba. Mu nan wai me yake sanyawa ake gaza jin muryar mu a irin waɗannan yanayi?
To gaskiya ana jin muryar mu, sai dai ka ce me yasa ake rena mu ne mu, amma ai muryar mu kowa an san ana ji. Harka ce ta kasan ta gwamnati, masu gwamnatin sai da suka dama.
Batutuwan na Sanata Rufa'i Sani Hangana zuwa ne a yayin da muka jiyo Sardaunan Kano, Sanata Dakta Malam Ibrahim Shekarau, inda yake bayyana cewa yanzu ai lokaci yayi da za su haɗa kai da masu tunani irin nasu domin samar da shugabanni na gari. Don haka ne ma suka ziyarci tsohon shugaban ƙasa Obasanjo domin ya ba su shawara.
Za mu zaburar da al'umma tun daga kan mazaɓa zuwa ƙaramar hukuma zuwa ƙasa gabaki ɗaya. Al'umma su yi yunƙuri su hango duk wanda suka san yana da wata gogewa da kuma adalci da gaskiyar da zai jagoranci mutane bisa adalci. Mu yi yunƙuri mu tallata su, mu fito da su, a ba su dama. Za mu nemo 'yan uwanmu masu tunani irin namu. Shi sa muka ga ya kamata mu zo mu tuntuɓi iyaye irin su Obasanjo da suke a kudancin ƙasar nan, domin sun ga irin ƙoƙarin da suka yi a matsayinsa na soja. Ya zo ya ba da gudunmawa a matsayinsa na ɗan siyasa, zaɓaɓɓen shugaban ƙasa. So mun tabbata yana da shawarwari da zai bamu, kuma wannan shine ya kawo mu. Kamar shawarar da ya bamu kuma za mu je mu duba cewa wannan yunkuri na wannan ƙungiya da muka yi, kar mu batta ta tsaya arewa kawai, domin a kowane lungu da saƙo na ƙasar nan akwai irinmu irinmu da suka damu da abin da yake faruwa kuma suke son lalle a gyara. Ɗaya daga cikin matsalolin da suke haifar mana da ci baya shine rashin kyakkyawan shugabanci, adalci da nagarta. Ba mu ce mun fi kowa iya ba, amma mun yarda cewa a arewa da kuma ƙasar nan gabaki ɗaya muna da nagartattun mutane waɗanda idan aka ba su dama, ba wai lalle suna cikin wata jam'iyya bane, a duk inda su
Da yake da batun samar da kyakkyawan shugabanci Sanata Dakta Malam Ibrahim Shekarau ɗin ke magana a kai. Wakilin mutan na Kibiya da Bunkura a majalisar tarayya, Honorable Kabiru Alhassan Rurum, muka jiyo yayin da ya je duba aikin hanyar da ta tashi daga Kulluwa zuwa Ciri, ta miƙe har garin Kore. Yana kira ga ɗan kwangila da ya yi aiki mai kyau.
Ina kira gare ku, idan an ga ana aiki mara kyau, a kira ni a waya a gaya mini. Same ni ba, a kira Rabi Bala a maza a gaya masa. Aiki amana ce ta al'umma, so ake aiki ya zama mahadika ture. Ina kira ga shi dan kwangila da ita kuma wannan hukuma, tabbatar da cewa an sa ido an kula, a tabbatar da cewa an yi aikin kamar yadda Ya kamata, domin kuɗaɗen al'umma ne kuma amana ce a kanmu. Ya ƙoƙari za mu tabbatar da cewa mun nemo irin waɗannan aikace-aikace, kuma Allah cikin ikonsa gashi an zo an fara domin jin daɗin al'umma wannan yanki, wadda a kowane lokaci suna tare da mu, mu ma kuma muna tare da su. Kuma hanyar da zamu nuna musu muna tare da su ita ce irin wannan, mu tabbatar matsalar da take damun su mun shiga mun fita, cikin ikon Allah a samu hanyar da za a sama al'umma sauƙi, saboda zirga-zirga, saboda zumunci, saboda zuwa asibiti, saboda zuwa masallacin Juma'a da kuma kasuwa.
Honorable Kabiru Alhassan Rumna'i da jawabi daga cincirin da ke ƙaramar hukumar Bunkure, Alhaji Nura Usman ne ya ɗora da cewa bai taɓa ganin wakili gwanin iya sirri kamar Honorable Kabiru Alhassan Rurum ba.
Ni dai a rayuwata ta duniya na ga 'yan siyasa kala-kala, amma wallahi wallahi tallahi ban taɓa ganin irin sa. Dalili shine na je na samu mai girma Turaki, hanyar mu ba ta biyuwa, kuma haka mai girma Turaki ya ce min insha Allah hanyar nan nan da wata ɗaya za a zo za a fara aiki. Abin da ya ƙara caje min lissafi na shine a cikin wannan watan aka zo aka fara aiki. Shi yasa na faɗi wata magana a nan, duk abin da za ka faɗa ka wanke zuciyarka ka faɗe ta. Wannan bawan Allah, a cire magana siyasa, duk jam'iyyar da bawan Allah nan a fito a zaɓe shi. Sabida me yasa ake siyasar? Dan ci gaba. Idan ka koma Rano, billahi lazi la ilaha illa wa, Rano kusan kango ta zama, amma sanadiyar wannan bawan Allah kowane layi yanzu kwalta ce. Irin waɗannan abubuwan na ci gaba da ake kawowa, in dai ka san kanka, ka san me kake yi, to in har wannan bawan Allah ba abun so ne a gurinka ba, to siyasar ma ka daina.
Alhaji Nura Usman na faɗin wakilin siya iya sirri. Za mu ɗauki jawaban Yunusa ya ɗan gwanin Sumaila, wanda shi kuma ke cewa tun da gwamnatin Kano da wakilansu sun gaza yi musu aikin wata hanya da ke ci musu tuwo a ƙwarya, to al'ummar Sumaila sun ɗauki gabarar gyara da kansu.
Muna da wata hanya tsohon shekaru da shekaru ana ta yaudarar mu akan gyaran hanyar nan, amma har yanzu abin ya ci tura. A cikin Dagora ba mu da cikakken kyakkyawan asibiti. Wannan ka ɗauko mace da ciki daga Dagora ko Beta ko Gajiki, kafin ka zo gani ta jiga ta, wata ma idan kwananta ya ƙare ta riga mu gidan gaskiya. Wannan ta sa muka targata abin da muka noma, ƙalla yanzu mun haɗa kuɗi ya haura miliyan 50. A yanzu haka mun ebo kayan aiki daga kan tifofi zuwa girezozi, za a kama wannan aikin hanya mai tsawon kilomita 11 daga Gano zuwa Dagora, tun da gwamnatin jiha ƙarƙashin jagorancin Injiniya Alhaji Abba Kabir Yusuf sun kasa. Haka sanatan mu na Kano ta Kudu, abin da ya ɗau alƙawari ga shekara da wani abin hiro muke ji. Dan majalisar tarayya mai wakiltar Sumaila da ta kai barista, gaba ɗaya mutanen nan sun kasa mana komai. Saboda haka mun haɗa taro da sisi za mu kama aikin hanyar mu daga gobe. Muna gayyatar dukkan wasu ƙungiyoyi na sa kai, muna neman gudunmuwarsu domin gyaran wannan hanyar.
Yunusa Ya'u ɗan gwanin Sumaila na rufe baki. Najib Ramat ne zai yaba wa shugaba Tinubu bisa kujeran mukamin ministan gidaje da raya birane da ya baiwa Honorable Yusuf Abdullahi Ata.
Right Honorable Yusuf Abdullahi Atta. Tabbas mai girma shugaban ƙasa ya duba cancanta, domin Atta ɗan siyasa ne gidi, mutum ne wanda lokacin da ya yi wakilta al'ummar ƙaramar hukumar Fagge a majalisar jiha, tabbas kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Sannan Atta duka na jikinsa, mutanen da suke kusa da shi ya gina su sun zama wasu a rayuwa. Wannan shine mutum. Don haka ina wa mai girma shugaban ƙasa albishir cewa jihar Kano ka ƙara kama ta a hannu. In Allah yadda 2027 za a ga canji, za a samu ƙuri'a wacce ta ninka ta baya. Shugaban ƙasa mu gode masa bisa ƙauna da soyayya da yake nuna wa jihar Kano da irin ayyuka na ci gaba na rage wa al'umma raɗaɗin rayuwa da yake bujiro da su jihar Kano, kamar yanzu hukumar ci gaban yankin arewa maso yamma, Northwest Development Commission, da ya kawo. Sannan ya sa halewa mai girma Sanata Barau wajen mai da FCE Kano zuwa makaranta mai ba da digiri ta gwamnatin tarayya a lokacin da gwamnatin jihar Kano ta sauko da Sa'adatu Rimi College daga university zuwa kwaleji. To wannan abubuwa ne da mu 'yan jihar Kano muke jin daɗi kuma muke alfahari da shugaban ƙasa yadda ya mai da hankali yake mana. Shi kuma Ata, Ubangiji Allah ya masa jagoranci.
To sai dai Najib Ramat na yabo ga shugaba Tinubu, shi ko Shehu Fulana Dakata faɗi yake abin da ya faru da Tigwarzo ƙaddara ce, ba laifin Dakta Abdullahi Umar Ganduje ba ne ko Sanata Barau.
Abdullahi Muhammad T Gwarzo mutumin kirki ne, kuma muna fata Ubangiji Allah mai maka da mafificin alkhairi, domin kai mutumin Asiwaju Bola Ahmadu Tinubu ne. Wannan ba laifin Baba Ganduje bane, ba laifin Barau Jibrin Maliya bane. In ka ɗauko Murtala Galadima Sule Garo da Nasiru Yusuf Gawuna, fatan alkhairi muke masa a wannan wuri. 2027 muke hari mu haɗa kanmu uwa ɗaya uba ɗaya mu ƙwace wannan gwamnati da take ta lalata arzikin jihar Kano. Saboda haka ya zama wajibi mu fito, shi kansa wanda Allah ya ba wannan kujera ata ka ƙara mana ƙarfi a Kano Central, domin idan aka yi karatun baya kai ka ba wa Baba Ganduje gudunmawa lokacin kana speaker na jihar Kano, 'yan kwankwasiyan nan ka zama dodon su. To ya zama wajibi yadda ka karɓi wannan minista ka dawo ka fatattaki mutanen nan masu jan hula a jihar Kano, musamman Kano Central. Kai kuma Dr. T Gwarzo, na tabbata yadda zuciyarka take mai kyau, to alfarma annabi a wurin Allah za a ƙara rabauta da wata gingime mai kujera da kai da ɗan uwanka Murtala Galadima Sule Garo da Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, domin Baba Ganduje ya haɗa kanmu, kuma muna ƙoƙari mun fara gano waɗanda suke son su kawo mana fitina a cikin wannan jam'iyya tamu. Billahi lazi muna da mu kama sunan mutum mu fito mu gaya masa ya bar jam'iyyar APC ta zauna lami lafiya.
A gabar da Shehu Fulana Dakata ke biya wannan zance, sai ga hadimi na musamman ga gwamna kan al'amuran al'umma, Honorable Ibrahim Mu'azzam Sanata ya shigo zai daki dama da hauni kan waccan kujerar da shugaba Tinubu ya baiwa Atan.
Dai Abdullahi Ata ne da na sani mutum mai tarbiyya, ba zai karɓi wannan ministan da aka bashi ba, domin ya san ba haƙƙinsu ba ne. Idan kana maganar mutanen da suka yi APC wahala kuma ya kamata APC ta saka musu, wannan bawan Allah Nasiru Yusuf Gawuna an wahaltar da shi a takara, amma an zo ana ɗaukan mukamai ana bawa yan fim. Yau mukamin Rahama Sadau da mukamin Ali Nuhu yayi nesa da wanda aka ba Nasiru Yusuf Gawuna. Yadda Mustapha aka bashi a Bayero University, wane ne wanda ya taɓa takarar gwamna kaga an masa irin abin da aka ba Nasiru Yusuf Gawuna? So sai ciwo ya kama shi.
Amma kai mai garin gamin ka da wannan?
A siyasa ba mu yadda ai zalunci ba. Adalci shine ka ɗauki haƙƙi ka miƙa shi ga masu shi. Idan kana maganar master of strategy a APC, kowa ya san shine Murtala Sule Garo. Yanzu daɗi ya zo an ajiye shi a gefe guda. Idan master of organization ake nema, kowa ya san Baffa Babba Agunde ne, amma an ɗauke shi an ajiye shi a gefe guda. Ina mutanen nan da Bafa ya fito da su saboda mutum miliyan 1 suka yi rally? Yanzu su ya kamata su fito su yi zanga-zanga, su yi rally akan ba su yadda a wofantar da Gawuna ba. Yanzu Abdullahi Tijjani Gwarzo me yawa APC? Abdullahi Tijjani Gwarzo, kar ka manta tun CPC duk irin wahalar da aka ɗauko Bola Ahmed Tinubu aka yi mai tsintsiya tun ana gwajin jam'iyyar ya ɗauko, amma yanzu wasu mutum biyu sun je sun tare Abuja, su suke kullawa, su suke kwancewa. Yanzu wutar lantarki ce ba mu da ita, ba su iya magana akan ta ba. Titin Abuja ba su iya magana akan sa ba. Maganar jawo gaskiya Kano ba su iya magana akai ba. Amma sai in ya cewa a cire Abdullahi Tijjani Muhammad Gwarzo, sai in ya cewa a kai ko a kai ƙara ko ta hana mu zaɓen ƙananan hukumomi. Wayannan mutanen ba ƙauna Kano suke ba, kuma duk inda kake neman kutare su ne.
Honorable Ibrahim Mu'azzam Sanata na gusawa. Za mu sada ku da martani da zai fito ta bakin Honorable Labaran Abdul Madari kan wasu kalamai da shugaban masu rinjaye Honorable Lawan Hussaini Dala ya yi.
Lokacin da Abdullahi Umar Ganduje, majalisar dokokin jihar Kano ta taɓa yin doka, an kai wa gwamna ma har ya sa mata hannu. Sai minority leader na lokacin, dan majalisar Gwarzo, ya tafi kotu ya ce ai an karya doka ta abu kaza. Majalisa muka amince, muka dawo muka gyaran wannan abu. To wannan ya nuna mun cewa shi Lawan Dalama bai san ma menene ma majalisar ba. Bayan majalisa ta tantance wa'annan mutanen, ai abin da na gaya masa shine wasu ne masu kishin jihar Kano suka tafi suka samo hujja da suke da ita, suka tabbatar cewa wa'annan mutanen 'yan jam'iyyar NNPP ne. Suka kai kotu kuma suka yi amfani da section 4B da section 14.1 ɗin nan da na gaya masa, to kuma kotu ta tabbatar da hujjarsu. Don haka mu 'yan majalisa ban mu da hurumin da za mu tafi muna neman wane, sai mun nemo katin sa, sai mun tabbatar dan jam'iyya ne. Ni yanzu Labaran Abdul Madar, idan shi Lawan Dala ya isa ya zo maimaita wannan magana da na faɗa, wallahi tallahi wa'annan mutanen da ake zargi aka kai kotu aka kawo katin jam'iyyar su na NNPP, wallahi 'yan jam'iyyar NNPP ne. In ya isa shi ya zo ya wannan rantsuwar da na yi, ya ce wa'annan mutanen ba 'yan jam'iyyar NNPP ba ne. Mun ɗauka shi gwamna ya ɗauko neutral person ne ya kawo, amma sai ga mutum an zo an kawo hujja yana da katin jam'iyyar ku, yana cikin member na presidential campaign, yana daga cikin member na gubernatorial election. Kai ya manta da mai sa aka ce three tiers of government: masu zartarwa, mu masu yin doka, da kuma masu shari'a. Mu idan mun yi doka, masu shari'a ne suke fassara. Amma abun kunya a ce wai kana majority leader, kana shiga rediyo kana gaya duniya cewa ba za ku bi umarnin kotu ba.
Honorable Labaran Abdul Madari na mai da martani. Sai ga coordinator na Arewa Loyalist Forum, Alhaji Kabiru BBC Dala ya zo yana jinjinawa wakilin mutan Warawar, Honorable Labaran Abdul Madari.
Ko da ba jam'iyyar mu ɗaya da mutum ba, idan na ga yana aikin alheri nakan yi ƙoƙari na karfafe shi. Alhaji Labaran Abdul Madari, wanda tarihin Kano ba zai taɓa rufewa a manta da shi ba. Duk guguwar da za ta zo a jihar Kano, za ka ga kujerar Honorable Labaran Abdul Madari tana wucewa da ƙarfinta.
Menene abin da yanzu?
Jawaban da ya a satin da ya wuce ya fito da gaskiyar halin da jihar Kano take ciki, kuma muna kira a gare shi ya ci gaba da ƙoƙari, ya ci gaba da fito da aikin alheri. Kuma kamar yadda na ji ana surutai, ita takara Allah ne ke ba da ita. Lokacin da Allah ya bashi har karo biyar ɗin nan, ai bai shawara da wani ba. Kuma mu a matsayin mu na 'yan jihar Kano, wanda a yanzu alƙiblar da muka sa a gaba shine ya za a yi mu duba mutanen kirki a kowace ƙaramar hukuma, mu haska wa mutane 2027 su fito su zaɓi mutanen da za su samar musu da mafita a halin da ƙasar nan take ciki.
A baya fa Kabiru, ku ne kuke cewa a zaɓuwa na a zaɓuwa ne, kuma daga bayan ku dawo ku ce wannan nan bai abin da ya kamata ba.
Idan ma na yi tallan ɗan takara, nakan ƙyale shi in zuba masa ido zuwa shekara ɗaya, shekara biyu, in ga wani irin ƙoƙari zai yi, sannan in fito in gaya wa mutane abin da na fahimta akan abin da ya sa gaba. Saboda haka Honorable Labaran Abdul Madari, na fara daga kanka, kai mutum ne wanda duk mutumin da kake da mu'amala da shi kana iyayenka wajen taimakonsa, kuma duk wanda yake tunanin zai kalubalanci wannan bawan Allah, daidai muke da shi.
Daga Alhaji Kabiru BBC Dalan cikin jam'iyyar PDP za mu leƙa, inda coordinator PDP uwa ɗaya uba ɗaya Musa Garba Sarari Jido ke biya jaje gami da yin kira ga Alhaji Ibrahim Mu'azzam Mabo da ya fice daga jam'iyyar APC ya koma cikin jam'iyyar PDP.
Honorable Sani Lawan Jingau, a bisa kamu da aka mai na rashin hujja akan ya fito ya yi magana ta gaskiya akan irin abubuwan da suke faruwa a jam'iyyar APC a ƙaramar hukumar Gwale. Kira ga Alhaji Ibrahim Mu'azzamu Mabo, shi yake fita yake buga bugarsa a kasuwa, yake fitowa da kuɗinsa, yake wa jam'iyya hidima. Al'ummar Gwale su suka fito suka ce, "Ibrahim Mu'azzamu Mabo, kai muke so ka fito ka jagorance mu a ƙaramar hukumar Gwale." Amma sai aka samu wasu masu baki da kunu waɗanda ba sa kishin al'ummar da suke cikin ƙaramar hukumar Gwale, suka nuna wai su ba sa ƙaunar wannan bawan Allah saboda sun fi son wanda za su fito su juya shi. To mu kuma al'ummar Kano waɗanda muke fitowa muke haskawa al'umma irin mutanen da ya kamata su zaɓa, ya saka muka fito muke haska musu Gwale, babu wanda ya cancanta zaɓa irin Ibrahim Mu'azzamu Mabo. Shi yasa nake kiranka daga kausan murya da kai da wani amini na Honorable Sani Lawan Jingau da ku gaggauta ficewa daga cikin wannan jam'iyya domin ba ƙaunar ku suke ba.
Coordinator PDP uwa ɗaya uba ɗaya kenan, Musa Garba Sarari Jido. Mai sauraro, bari mu ɗora kan batun zaɓen ƙananan hukumomi da aka yi a Kanon Dabo ranar Asabar ɗin da ta gabata, inda za mu fara da saƙon Alhaji Musa Magaji Gausu da ke jinjina ga Kanawa.
Mai girma Sanata Rufa'i Sani Hanga ice mu zo mu jawo hankalin 'yan jihar Kano, duk wani babba mai faɗa aji da duk wani mai riƙe da mukami, musamman 'yan majalisun mu sanatoci da na tarayya, ku gane wannan harka da ake yi, al'ummar jihar Kano da talakawan jihar Kano ake so a sabauta. Duk mutumin da ba shi da kishin ai zaɓe a jihar Kano, to wannan mutum ne mara kishin al'ummar jihar Kano, domin kuɗin nan da za a bawa ƙananan hukumomi su ne ruhi, su ne ran al'ummar jihar Kano da talakawan jihar Kano. Na yi mamakin Bola Ahmed Tinubu a matsayinsa na ɗan siyasa da muka sani from grassroots, amma jihohin nan guda biyu ya riƙe wasu mutane, musamman jihar Rivers, saboda Wike ana nan ana nema sai an gallaza musu, mu kuma saboda Abdullahi Umar Ganduje. To wai meye burin su?
To wannan hukunci ba kotu bace ta yi wannan hukunci, kuma ba jam'iyya bace ta kai kara, ina ruwan shugaban kasa da wannan batu?
Ba za mu yarda da wannan wakacika tashin da aka riƙa yi ba. Wajibi ne jami'an tsaro da manyan mutane a garin nan su fito su sa baki su yi magana, domin ba za a yi mana wakacika tashin cewar kotu ta soke zaɓe ba.
Kana je suna cewa kawai dangwala kuka tai, domin ga bidiyo bidiyo sun ce suna ta yawo a gari.
Idan ma dangwala muke ta tayi dai, mun ansa kira kuma an zo an yi zaɓe a jihar Kano.
Alhaji Musa Magaji Gausu na da saƙo. Jagoran masu buƙata ta musamman na jam'iyyar APC Alhaji Adamu Gida da Gwangwaza ne ke cewa Shugabannin ƙananan hukumomi da kansilolin da aka zaɓa su bar murna karensu ya kama zaki.
Wannan zaɓen da kuka ci duk kubeji ne, domin kukan kun san cewa kun shiga zaɓe babu hukumar zaɓe. Saboda haka za a zo a yi zaɓe na gaskiya wanda hukumar zaɓe za ta zo da yi tabbatar da mu ƴaƴan jam'iyyar APC Allah da mu ne za mu cinye wannan zaɓen. Malam Aminu Kano ya gaya mana cewa ku hana mu mulki mu hana ku bacci. Mu almajirai Malam Aminu Kano ne, saboda haka muna tabbatar musu daga nan har 2027 ba da mu taɓa barin su su zauna lafiya ba, domin a gashi nan duk sun rarrabu, ba su da shugabanci, ba su da komai a jihar nan. Babba Bichi ya bar su, waye duk kawai za su bar su. Saboda haka wannan ƴaƴan jam'iyyar NPP a Kano ƙarshen su ya zo. Saboda haka ina tabbatar musu kuma ina kira ga mutane makosan mana jihar Kano mu ci gaba da addu'a cewa wannan gwamnatin da take ba ta ƙauna masu buƙatar musamman, Allah kawo mana ƙarshen wannan gwamnati, domin masu buƙatar musamman jihar nan ba san ma a ina suke ba. An ce suna ɓangaren kwamishinan mata, sun ce ba a can. An ce suna ɓangaren sarira, babu su, ba san ma inda suke ba. Kuma duk jihar Kano nan babu wani mai buƙatar musamman da yake a gwamnati wanda yake da tagomashi ko yake samu abin da ke samu a hali yanzu, babu shi. Mu a lokacin gwamnatin mu komai da komai da mu ake 100%, amma su wallahi ba abin da ake da su.
Alhaji Adamu Gida da Gwangwaza na aika saƙo sai ga garkuwan APC Alhaji Ibrahim Global Gwammaja ya zo yana taya Kanawa murna cewa sun tsallake rijiya da baya, sun shiga cikin jihohin da za su amfana da hukuncin kotun koli kan batun baiwa ƙananan hukumomi kuɗaɗensu.
A matsayina da ɗan APC ina taya jihar Kano murna ta tsallake rijiya da baya, saboda ita ma ta shiga cikin jihohin da za su amfana da hukuncin Supreme Court akan allocation na local government directly. Alhaji, inda tsautsayi ya sa jihar Kano ta kai 30 ga watan Oktoba ba a yi zaɓe na local government ba, to da sha'ani ya lalace. Ni in person ina taya gwamnatin Kano murna bisa gudanar da wannan zaɓe, saboda ko ba komai a yanzu za a dinga samun ƙananan ayyuka a mazaɓu daban-daban portfolio local government. Kuma wasu kurame da makafi da suka yi azumin siyasa na shekara 8 za su yi buɗe baki. Mu ba ma layin ƙyashi da hasada, da sojan sama da sojan ruwa duk sojoji ne a wajenmu.
To amma karfa a ce Ibrahim Global ya raba kafa a jam'iyyarsa ta APC.
Wannan kuma ra'ayi ne. Ni dai na san duk ɗan APC da yake tunanin za a ba shi kujerar kansila ƙwaya ɗaya tal, to ya yaudar kanshi. Mu ma lokacin da muka yi zaɓe a APC ba mu ba su kujera ko ɗaya ba. Ni fa a yanzu ci gaban jihar Kano ne a gabana, na jingine siyasa irin ta jogon jaka, kuma ina roƙon jagororin siyasar jihar Kano irin su Kwankwaso da Ganduje su ma su jingine buƙatar kai su kalli makomar jihar Kano. Ina gode wa dakarun da suka ba da tsaro a ranar zaɓe, ba kansa kuka yi wa aiki ba, ba kuma gwamna Abba kuka taimakawa ba, martaba da darajar jihar Kano kuka ɗaga idanun jihohin Najeriya.
Alhaji Ibrahim Global Gwammaja na ɗauke sawayensa. Shugaban APC Media Forum Honorable Sale Kala Kawo ne ya aje nasa. Zai aje tambaya ta siyasa kan zaɓen ƙananan hukumomin da aka yi.
Shin abin da nake tambaya, tsabar nagartar ɗan takarar jam'iyyar NNPP ce ta sa waɗanda suka tsaya wa'annan takarkaru suka haƙura da zaɓen kansu da kansu suka jefa wa ɗan takarar jam'iyyar NNPP na kowace ƙaramar hukuma ƙuri'a? Domin an ce jam'iyyu shida sun shiga zaɓe, sun sayi fom, sun cike dukkanin ƙa'idodi. Shin waɗanda suka tsaya wa'annan takarar a matsayin matakin shugabannin ƙananan hukumomi da kansiloli ba su da 'yan uwa, ba su da iyali? Idan mahaifinka ko mahaifiyarka bata zaɓe ka ba, ɗan da ka haifa a cikin ka bai zaɓe ka ba, matar da kake aure bata zaɓe ka ba, danginka na kusa ko na nesa ba su zaɓe ka ba, kai a karan kanka ka kasa zaɓar kanka a matsayinka na ɗan takara, ka jefa wa naira miliyan 9 ka ko miliyan 4 ka ƙuri'a dan ka samu damar da za ka fito a cikin tarihin kai ma ila an zaɓe ka koda da ƙuri'a ɗaya ne. Kuma a lokal gamman 44 da aka yi, wannan abin akwai mamaki a ciki, akwai abun ban haushi a cikin wannan al'amarin, domin wanda isa fam ya kasa zaɓar kansa, to waye zai zaɓe shi? Ko kuma a'a, ya zaɓa dan nemar aka yi ba a samar ƙuri'arsa ba saboda ana so a ce jam'iyyar NNPP ta cinye komai, shi yasa aka zalunci wa'annan mutanen. In haka ne, akwai lauje cikin naɗi. In wanda ya tsaya takara bai zaɓi kansa ba, to ko wannan abun mamakin ya kai abun mamaki. Ko kuma ya zaɓi kan nasa aka danne mar, to kuma dama wannan hali ne na jam'iyyar NNPP da ita da shugabanninta, wannan kuma ba za mu yi mamaki ba.
Amma a daidai lokacin da Honorable Sale Kalakawan ke aika tambaya ta siyasa, mataimakin shugaban APC kadangaren bakin tulu, Alhaji Usman Muloniya Gwagwarwa ne ya shigo a fusace. Yana cewa duk abin da ya faru kan batun zaɓen ƙananan hukumomin Laifin na shugabanninsu ne.
Talakawa sun fito sun zaɓi jam'iyyar duk da ba a sai fom ba, abin da yake nunawa da cewar ana son APC, amma kuka yi mana kutun gwila aka kada mu. Da an bar 'yan takarkaru sun sai fom, da za mu iya cin zaɓe a jihar Kano. Saboda haka ni abin da nake kallo, watakila ma akwai waɗanda a cikin ku suka karɓi kuɗi domin a tada jam'iyyar APC, kuma wallahi ba za mu yadda ba. Duk wani bara gurbi wallahi daga kan shugaban jam'iyya na ƙasa ko na jiha muka gano sa hannun mutum a ciki, wallahi sai mun dakatar da shi a jam'iyyar APC.
To amma ku ake zargi da hannu fa, tunda ku ne kuke cewa ku ne kadan garan bakin tulun APC.
Wallahi mu ne 'yan demokradiya. A baya muka yi ta kira akan a gyara. To yau gashi magana tamu ta zo, wai har ma bata mana rai akai a baya aka raba 500,000 muna jam'iyyar APC aka hana mu. To yanzu gashi jam'iyyar an sama mata gurbi na ta tafi lahira. Kira ga al'ummar jihar Kano, wallahi billahi azimu jagororinmu na jam'iyyar APC ba sa ƙaunar jam'iyyar APC. Har mutumin da ya tsaya ya wahalar da kansa, duk jihohin nan da aka yi zaɓe ba inda aka yi zaɓe tsakani da Allah irin jihar Kano, domin Abba ya ba da dama har satar ansa ya ba jam'iyyar APC.
Satar amsan me bayar?
Da ya fito ya ce dukkan wani abun da za a ba wa kowace jam'iyya za a bata. Saboda haka jagororin jam'iyyar APC, idan ba za ku iya ba, wallahi za mu dakatar da ku billahi lasimu.
Da wannan ne shirin harshen ka alƙalin ka na wannan rana zai ɗiga aya. A madadin Abbas Salisu Sauran ɗinki, sai khadimin da kan yi tiritiri dan ganin shirin ya iske ku babu inda inda, wato Adamu Abdullahi. Ni Abdullahi Muhammad Wali ke fatan Allah ya sada mu da alkhairi. Amin.